Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Kamar yadda masu kallo muke gani a daidai wannan lokacin, ga mu gari ya waye, mun sake shigowa a nan garin Ɗakin Gari, wato na anguwar shiyar Haɓe, wato tsohuwar Turaku, inda a nan ma aka shigo domin a tallafawa ainihin wato al'ummar da ibtila'in wannan matsalar ta ambaliyar ruwa ya shafa, wanda ainihin wannan tasha ta Ƙaura TV ta ɗauke na kawo muku yadda wannan gagarumin rabon ainihin wannan tallafin yake gudana. So idan za ku ci gaba da biyo mu sannu a hankali, za ku ga cewa bayana ga taron al'umma na. Amma kamin mu ci gaba da ainihin kawo muku yadda ake wannan rabon a wannan anguwar, so za mu tattauna da wakili na shi wannan anguwar domin mu ji irin abubuwan da suka faru da kuma yadda ake gudanar da ainihin rabon shi wannan tallafin.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Eh, to gaskiya duk da al'amari ya zo dai, dole dai za a ce alhamdulillah, kuma dole za a ce da dama. Amma hakikanin gaskiya, Allah ya kawo mana itila'in da ido ba zai iya kallo ba. Amma kuma cikin haka nan kuma Allah ya dube mu da idon rahama. Sannan kuma gwamnan jiha Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu shi ma ya dube mu da nashi idon rahama. Hakikanin gaskiya, mutanen Ɗakin Gari da ko in ce Ibrahim Local Government su da Ɗakin Gari sun yi godiya da irin tallafa musu da abin da ya kawo muna domin taimako ga waɗanda itila'in ya afkama. Tsakani da Allah, kwamiti duk abin da aka yi sun yi. Sannan yadda an ka tsara su gudanar da wannan aiki na rabon tallafin da shi gwamna ya kawo ga Ɗakin Gari, sun gudanar da abin bisa ga haka nan. Saboda taƙaice zan iya kiyasin yadda suke ba da tallafinsu a kowane gida. Idan aka je aka samu ɗakin shigiwa ko katanga ko rijiya ko toilet, aka samu ɗaya daga cikin wayannan ya ruwa sun ci sun kai shi ƙasa, yan shigiwa ne za a samu abin da aka baka wanda bai kasa sama ga dubu ƙasa ga 100,000 ba. Kaga alhamdulillah, kuma mutane sun yaba. In ma ya kai ciki da halo ne ruwan suka taba ma, ko da katanga ne kawai ta faɗi, za a samu kusan 200,000 ko 300 ko 250 a baka bisa ga ginin ka da ta faɗi na ciki da halo. Yes.
So ya yanayin jama'a wannan yankin na da yake musamman kai kake shugabanta, al'umma suna ba da haɗin kai ko akwai akasin haka?
Eh, gaskiya al'umma sun ba da goyon baya, kuma sun nuna jin daɗi da godiya da irin yadda al'amarin ya kasance, saboda abin da a shaida mutane a shaida, kuma ga shaida nan an gani.
Na'am, to wannan gwamnati da ta ba da wannan tallafin ƙarƙashin jagorancin Dr. Nasir, a wani fata ko godiya za a yi musu?
Eh, gaskiya jama'a Ɗakin Gari da kuma ilahirin jihar Kebbi gaba ɗaya muna godiya, ko kuma in ce jama'a na godiya bisa ga tallafin da gwamna ya kawo, kuma muna fatan nasara ga dukkan wani matakin da gwamna zai nema nan gaba.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Wurin manzo na farin gani da birni na Makka.
Ci gaba ya samu Kebbi.
Darajar saka ƙara baiwa Ƙaura damar ayyuka.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Kun lura yana da ƙoƙarin jin kai gun talaka.
Wasu da bakin adawa.
Yana cika alkawari mijin nasara in ya ɗauka.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Mai nasara ma muke kira ne a jihar mu duka.
Wasu da bakin adawa.
Ni ne Umar Makosa mai firgita 'yan adawa.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Ci gaba ya samu Kebbi.
Ƙaura ka gyara Kebbi, ba su da bakin adawa.
Ya zuba aiki kamar da bakin ƙwarya, ku gane.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Cikin gwamnonin arewa shi Ƙaura na daban ne.
Ci gaba ya samu Kebbi.
Duba hanyar Makirin zuwa Wara a nan ka gane.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Ko zuwa Zuru babu wasa.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Yanzu nan.
To wannan tallafin da aka baka.
Na'am.
Ko ka san daga inda ya fito kuma me za?
Eh, to daga gwamnatin jiha to ga mai girma da Kauran Gwandu, insha Allah.
Gare ya fito.
Eh, insha Allah.
Shi wannan kwamitin da ya raba wannan tallafin ya baka. Ko wani bambanci da kaga ana nuna ko aka nuna
Ah, ba wani bambanci. Gaskiya ba wani bambanci. Eh, saboda ya ce ba kowa, kuma ba bambanci a ce wanga APC, wanga PDP na, a'a.
Ba bambanci.
So kuma yadda ake gudanar da aiki, ya kaga yadda yanayin abin, kamar ya burge ka ko akwai wani abu?
Ya burge ni saboda mutane sun gurgusa daga inda masu kwamiti din suke. An ba da haɗin kai, ko muna wa Allah godiya. Sannan kuma gwamnati ga Allah ya kiyaye ta, ya kare ta, ba ta zaman lafiya da jama'arta.
To shi ko kwamitin da ke wannan?
Kwamiti ma ina fatar yadda suka zo nan lafiya suka yi da aikin lafiya, Allah kai su gida da lafiya.
Bayani akan lalurar ɗaki na ya faɗi shine na gawo neman alhurma aka taimaka mini, kuma na gode, na gode kuma. Ni son kai gaskiya. An bani cikin kuma ina so, alhamdulillah. Ina fatan gwamnatin gani ta yi muna, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar mana da wannan al'amari da suka yi. Mun gode, mun gode kuma.
Na zo karɓan tallafi ne wanda gwamnatin Ƙaura Gwandu take taimakawa bayin Allah wanda ibtila'in ruwa ta shafa.
So akwai wata matsala da ka gani kamar yanayin yadda ake gudanar da aikin ko kai a
Ba matsalar komai insha Allah, amma tsarin kwamiti yana tafiya yadda ya kamata. To ni godiyar da nake wa gwamnati, Allah ya kare su daga sharrin makiya kuma ya ba su zaman lahiya. Kuma muna son Ƙaura, in dai Allah ya ba shi tsawon rai, ya ci gaba da mulkin jihar Kebbi har illa ma sha Allah. Insha Allah.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Direban Kebbi ja mu je zuwa gogagge ga tuƙi.
Ci gaba ya samu Kebbi.
Kowai mulki ƙasar ga Ƙaura ka fi shi aiki.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Amana ce mun ka baka kuma baka danna haƙƙi.
Ba su da bakin adawa.
Zubairu Waize ina cikin gwamnati ban adawa.
Kwanan ka ɗari da
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
So kamar yadda muka yi bayani, a har yanzu muna nan wata anguwa da ake kira wato shiyar Kokani, wato inda matso-matso, wanda a nan kuma kwamitin ya samu shigowa domin ganawa da al'ummar da wannan matsalar ta shafa, kuma inda za a tantance su suma domin a ba su ainihin wannan tallafin. So za mu ga yadda za ta kasancewa a wannan area suma.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ci gaba ya samu Kebbi.
Allah ya taimake mu.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Yunwa ta bar gidanmu.
Ci gaba ya samu Kebbi.
Mu 'yan Kebbi Ƙaura namu.
Ba su da bakin adawa.
Murna tari ubanmu ɗan tiki nake ta baiti.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Ci gaba ya samu Kebbi.
Ƙaura ka gyara Kebbi, ba su da bakin adawa.
Ƙaura lati giɗaɗo meɗen Fulɓe ladde basire.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Kan yiɗde makko non to Fulɓe Ƙaura natti.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ga shi mun ganka da inda ake rabon tallafi.
To saboda Ore shigifa guda da magewayi ya faɗi.
Abin da ya faru da kai ne? So an ka samu ansar naka tallafin?
Na samu ansar tallafin, kuma Allah ya saka ma gwamna da alheri. Allah ya biya shi.
Lokacin da aka zo baka wannan tallafi, akwai wani abu da ka fahimta na son rai ko wanda aka nuna?
Babu wani son rai, babu bambanci. Kowa duk wanda an ka rubuta suna ne ana bashi. Kuma Allah ya saka mai da alheri.
Malam Bello, ga shi mun ganka da inda ake rabon tallafi, me ya kawo ka?
Abin da ya kawo ni tablayi shigifa ta biyu ta faɗi da rijiya da masai.
To an baka, an duba wannan matsalar taka?
An duba.
To an baka naka tallafi?
An bani na tallafi.
Kamar nawa?
To ban ƙidaya ba, amma dai an bani. Ina fata alheri, Allah ya taimaka ma gwamnati, kuma Allah ya sa ta ƙare mulkin ta lahiya lau. Wallahi ban ga alamar komi ba, ille alheri na gani. Abinda an ka ce su yi suna nan suna yi. Alhamdulillah.
An dibo ɗaki uku da katanga. Ɗaki uku da katanga.
An baki naki tallafi?
In an bani.
Wani fata alheri zaki ma ita?
Alheri nasara, mun gode. Alfarmar da mun ka samu, Allah sa su more. Allah tabbatar da alheri. Allah sa a yi cikin jinkiri. Kuma Allah ya ba da lada.
Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Ka kama ka da shaƙatawa.
Kwanan ka ɗari da mulki.
Ci gaba ya samu Kebbi.
Ƙaura ka gyara Kebbi, ba su da bakin adawa.
Sun so su hana kai gwamna, Allahu yana gabanka. Mai tsohon ƙwarai gamji wa za ya
Ƙaura TV Show and Entertainment.